Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Yau za mu tattauna akan giwa, ɗabi'arta, halayyarta da abin da ta fi so da kuma yanayin yanda ilimi wanda yake tattare da giwa, wanda za mu ji daga bakin Sumaila Baushe Magayakin Baka. Sumaila, wai mece ce giwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wato giwa dabba ce, kamar da kullum kowace dabba za mu ambata mu ce dabba, mu ce kuma ta daji. Kuma giwa tana daga cikin manyan dabbobi na daji, ma'ana tana da girman jiki. Yawwa, girman jikinta na farko za mu iya kira cewa tana daga cikin manyan dabbobi, kuma misali tana daga cikin kamar dabbobi masu jagoranci a jeji. Giwa tana daga ciki. Giwa dabba ce mai kafa huɗu, kuma tana da manyan kunnuwa da dogon baki, ko kuma mu ce kamar hannu, ko mu ce kamar wani abu nata wanda take iya sarrafa shi idan ta buƙaci abinci ko makamantan wannan, tamkar dai da hannunta. To giwa Allah ya mata ƙarfi matuƙa kuwa, daga cikin dabbobi kusan in ce ba dabbar da tafi giwa ƙarfi, sai dai kawai tasirin wata dabbar da Allah yake bata da iya kashe ta da ci namanta. Misali in mun kalli zaki kenan. Yawwa, kuma ita giwa takan zauna a kurmi, sai dai idan abinci ya mata karanci takan bari ta shiga cikin sahara, tunda tana rayuwa a cikin yashi. In muka ce ma'ana yashi, ba yashi kamar yadda muka sani ba, sahara. Yawwa, misali kuma muka yi magana sahara kai tsaye za mu kalli kamar abin da ya shafi Nijar, kaga su akwai wurin da yake sahara ce kai tsaye. To mutum ya kalli wannan yawan yashin, ya kalli yawan kamar abin da muke so mu tattauna a kai misali. So da haka idan abinci ya ƙare mata inda take, takan yi dogon zango wanda a lokacin waɗansu dabbobin ma rashin wannan abinci zai iya halaka su, amma ita tana da juriya da riƙe zafi yawan a jikinta har ta kai inda, domin tana doguwar tafiya ta kwana da kwanaki. Tun da yanzu misali kaga kamar muna ai kaga kai tsaye ba mu da giwa. Yawanci giwayen da aka samu a nan masu haurowa ne daga Caji zuwa waɗansu ƙasashe misali su shigo. Kuma ita giwa kamar a cikin dabbobi Muna da ita, amma misali tunda kamar a nunan kamar arewa, kamar Kano ko makamantansu, a jejinan mu ba mu da ita.
To a Najeriya ba mu da ita?
Amma kaga kamar a Zamfara kaga suna da giwa misali. Amma kuma dai ko da za a kalla ai masu shigowa ne, ka fahimta, yawanci so da ita tana bin kamar da na gaya maka wajen neman abincinta.
Neman abinci.
Yau kuma duk inda take za ka ga akwai masu bibiyarta gaskiya. Idan aka ce ga garken giwa ya taho, za ka ga waɗansu a helicopter, waɗansu a motoci, misali kamar tura masu kula da su. Yau ana mata wannan tattalin. To giwa tana da kafa huɗu kuma tana da ƙarfi kamar da muka yi magana, tana da faɗaɗan abin takawa, misali kamar yanayi na kamar kofatanta misali. Kuma giwa tana cin ganye-ganye, sannan kuma tana cin haki. In muka ce haki misali waɗansu ciyayi ko waɗansu abu masu fitowa, misali kaga tana cin dayi, kaga raƙumi na cin dayi misali.
Me da yi ɗin saboda?
Dayi wani abu ne wanda in ka ganyensa kamar na salak, sai dai yana da ɗaci, yana da wata ƙaya mai tsini, don ba yadda za ka je ka taɓa dayi hannunka take ma kana taɓa zai tsere ka ba, ka fahimta ko? Sannan kuma again tana cin wani ganye shi ma da muke ce masa suraidu. To gaskiya ba kowa ya suraidu, shi ma haka yake fitowa kamar da yin, amma shi zirzir ne ɗan yi tsayi ta ina da shi ma kana taɓa shi kana taɓa shi zai soke ka.
Suna da ƙaya. Ikon Allah, kai ba illa.
Eh, tana ci. Yawwa, sannan kuma giwa tana cin 'ya'yan gawo. Ka san gawo ko?
Na san ga masu
Yawwa, ma'ana shi gawo bishiya ce wanda za a ga lokacin da damuna, lokacin da ganyayyaki sai ta bishiyoyi ke ganye, shi kuma za a ga komai nasa ya kare, sai ka zaci ma ya mutu. Ka ga wanda bai sani ba zai iya sare shi ma ya ce misali ya mutu. Daga lokacin kuma da aka shiga cikin kamar wannan lokacin da za mu shiga na sanyi, kaga ai da raguwa wanda komai zai ƙeƙashe.
Sanyi, eh.
Da misalin kana bin gona zaka ga ciyayi ko raye ko ina dai abin sha'awa. To hankula za ga babu komai. To shi kuma a lokacin da ake cikin wannan yanayin shi kuma yake yin ganye, yake 'ya'ya.
Yake yin ganye.
Misali kaga dabbobi na cin sa kamar irin su tumakai, shanu. To giwa ma tana ci, Tana cin 'ya'yan gawo, sannan kuma tana cin ganyen da ƙayar, tana kama ta zuge iya ganyen. Ka fahimta? Sannan giwa wannan hannun nata yana da ƙarfi, tana makar abu da shi. Tana kuma, in muka ce maka, ma'ana kamar a ce ka sa hannu ka daki mutum, yawwa. Tana kuma da zafin naman da za ta carab ta kamo abu. Kar ka ga giwa kiban nan da Allah ya mata da nauyin ta zaci tana da gudu, tana da hanzari. Saboda giwa da muke ganin ta ba kankanin abu ne zai gifta mata ba ta buge shi ba. Allah ya mata wannan tasiri. Yawwa, kuma tana matuƙar shiga ruwa.
Tunda kusan daman
Eh, tana yanayin jikinta, amma kuma wani zubin ai tana ɗiban ƙasa kamar inda jaki ke birgima. Sai dai ita bambancinta da jaki, shi zai kwanta ita birgima, ita kuma za ta dinga zuƙa tana fesawa a jikinta kamar take ruwa, kamar take wanka da ruwa.
Nan ma wanka ne.
Yawwa, kuma sannan tana zuƙa ruwa, ta zuƙe sosai kuma ta fesar.
Ikon Allah.
Eh, duk tana yi. Sannan kuma giwa kamar yadda tinkiya, saniya da makamantan suke haihuwa, haka take haihuwa. Yawwa, ba wai idan wani zai iya tambaya ce ko giwa ko kaza misali, yawa. To sai da aka giwa haihuwa take yi, kuma yawanci ɗari take haifa.
Ɗa ɗaya kawai?
Eh, idan giwa ta haihu, yan uwanta suna, uwar tana fara kare ta. Yanzu misali idan tinkiya ta haihu, zaka kafin ɗan ya tashi za su yi talasa. To amma shi ɗan giwa tana haihuwarsa ƙanƙanin lokaci yake miƙewa. Uwar za ta zo da ragowar su zo su kange su kewaye shi. Ka fahimta? Gudun kada namijin ya kashe shi.
To.
Eh, za su zo su yi ta banga banga, su yi ta banga banga.
Mahaifinsa kenan.
Yawwa, ko kuma wanda suke cikin wannan garke. Sannan giwa, ka gane, ka ga wata dabba za mu ce suna tafiya a group da yawa misali ko? To giwa akwai bambanci. Kaga iri ɗaya ce, kalar ta iri ɗaya ce, ba za ka taɓa ganin wani wata giwa ta daban ba. To amma kuma ita family family me ma'ana family ne? Za mu ce iyali iyali ne.
Ko zuri'a zuri'a.
Yanzu misali ai dukan nan mu mutane ne. To amma ai kaga dangin ku daban, dangi na daban. To giwa, ka fahimta ko, dangi dangi ce. Yau sai dai amma kuma suna iya haɗuwa wani dalili.
Amma bayan sun haɗu kowa ya san
sai sun ware. Ita tana da wannan. Kuma sannan giwa tana da ɗaukan wari ko ƙanshi. Ka fahimta? Ma'ana tana iya zuƙo abin da take so ta saurare a kansa, ko kuma abin da take so ta kalla. Yanzu misali da giwa ta kiwo, yar uwarta ta ɓace, idan ta ɗaga hancinta sai ta zuƙo wannan ainihin inda suke. Idan ta zuƙa kuma sai ta yi alama ta kuka, ƴan uwan kuma sai su ɗauka. Da haka da haka da haka ta je inda take. Kuma idan giwa ta mutu, wani hukunci na Ubangiji, za ka ga cewa 'yan uwanta ba sa barinta, sai su ɗauki wani dogon lokaci. Waɗansu ya ce wajen makoki suke mata, kaga dai irin surutai dai na ɗan adam dai wanda zai daɗa da dai labari misali. To amma mu abin da muke kalla hasashen ko shin za ta iya tashi ne a lokacin, sai sun ga har ta fara alamar ɗaukan wani, in ba sai ta riɓe ba, wani lokaci sai tafi. Kaga tana da wannan. Yanzu kaga da a Dambuwa wajejen Maiduguri, eh, kaga akwai ta. Kuma giwa ana kashe giwa kamar yadda muke gaya maka a cikin, kamar yadda muke gaya al'umma cewa a cikin naman daji, ko da kana matsayin maharbi ko mafarauci, ba kowane nama aka baka damar kisansa ba. Yawwa, wanda ko da za ka kashe shi sai dai ka kashe shi a cikin tsoro ma misali. Yawwa, sanda ba yadda za a ɗauki lasin a ba mutum cewa ya kashe giwa. Kaga ita tana daga cikin abin da ake kula da ita da tattalinta. Ta fi kuma dukkan, yanzu kamar hirar da muka yi na misali karkanda, to da kuma ake tattalin giwa ma ba a yin na karkanda. Yawwa, kamar da ake tattalinta, saboda abin da kullum suke ake hasashe yanayin tafiyar da irinta. Ita wanda yasa ake mata wannan, saboda waɗansu abubuwa da ake cira daga jikinta, kamar da muka yi labari akan abin da ya shami wannan karkanda na wannan abu nasa na ƙaho.
Karkanda.
To kaga ita ma wannan kusan kaga ana kasuwancinsa yawa da makamantansu. Ai shi mugun dawa kamar misali yawanci kudu ne suke amfani, ba kamar inda waɗancan guda biyun duniya Yau suke ƙoƙarin su ga sun amfana ba.
ake amfani.
So da haka kuma yanzu misali a ce yanzu giwa ta zo area da ake sai a kashe ta, ko kuma a yi mata rauni. Kar kai tunanin za ta manta, kamar a hiranmu da kake cewa waɗansu kan ce giwa tana da haƙuri. Eh, ai kowace dabba ma tana da haƙuri. To amma sai dai ya danganta da irin ya haƙurin zai kasance.
Yanzu da zaka daki giwa, ko da kana kula da ita, kana ba ta abinci, ba ƙaramin sabo ba ne zai sa wallahi ta rabu da kai, sai ta auna ka. Irin wannan abin ya faru da yayana da nake magana wanda ya aiki a gidan zu, da kuma yan uwa ga sunan yawanci duk a cikin da irin wannan ya faru lokacin giwayen da ba ma wannan guda ɗaya ta ciki ba. Akwai lokacin da misali in ka dake ta, idan ta yi zafin rai ko wani abu, wala sai ta kama fyaɗa.
Da wannan baki.
Eh, ta ɗauko wannan itace ke jifa sosai, kuma ta aune kan ba lafiya za ta taɓa ka. Kaga tana da wannan. To kaga akwai riko. Kuma giwa da kake ganta tana da ƙwaƙwalwa, shi yasa take da riƙe abu. Yawa, tana da riko, tana da riko, domin kamar da aka ko shekara nawa aka yi mata abu, za ta iya dawowa idan Allah ya mata tsawon rai, tsawon kamar shekara 10 ma fa za ta iya waiwaye ta dawo wajen. Kuma sannan kaga giwa takan farwa makiyaya masu kiwon shanu. Ka san ma'anar farmar saboda kanwa. Ai ka san duk inda makiyaya suke a daji suna kiwo, suna ajiye shanu, wannan kanwa saboda shanunsu.
Saboda shanunsu.
Yawwa, saboda yanayin su ci wannan, su ci wannan, za a sami irin matsala ta yanayin ciki.
Gurɓacewar ciki.
Yawwa, saboda kaga tana yin wannan. Kuma a lokacin da ta je shan ɗaukan wannan kanwa, tana halaka wanda Allah ya kwanan sa ya kare.
To ita me take da kanwar?
Sha take, sha take yi, tana sha. Yawwa, kuma in ka kula ai kusan kowace dabba ba Allah ya yi ta da san kanwa. Ka fahimta ko? Yawwa. To amma ita dai misali kaga takan yi wannan, tunda a ɓangaren abin da ya shafi Zamfara, Zuru nan haka, lokacin giwaye sukan yi shawagi a wannan ɓangaren, ai akwai waɗanda sun wa raunuka, akwai waɗanda misali sun halaka irin Fulani masu kiwo. Kuma ita ba ta da kyan barna, domin in ta ɗaga mutum ta maka shi da bishiya biyu za ta yi ta taka. Ita tana da wannan. Shi ta kamar da gaya maka, hanzarin da kake tunani za ka tsere giwa ba ƙaramin hanzari ba ne. Yawwa, tana da hanzari ƙwarai kuwa.
Amma tana da gudu.
Tana da gudu, yawwa.
Da za ta iya
Kuma misali kaga ga kwarjinin kuma da Allah ya mata, tunda a cikin dabbobi kamar da na gaya maka tana daga cikin manya a daji. Yanzu misali ai kaga raƙumi ya fi ta tudu, amma shi kuma Allah kaga ai bai bashi kaurin jikinta ba. In muka yi magana raƙumi, raƙumi na daji muke magana. So da kaga in ka kalli kansa, tsayinsa, kirjinsa, kafafunsa, misali kaga yana iya kere. Kuma sannan giwa ai kaga kamar inda misali za mu ce in ka ce maciji yana iya tsaya kan jelarsa ya miƙe, to ai giwa tana sa kafafunta na baya ta tsaya kuma ta kamo reshe ta jawo shi. Duk al'adar ta ne, tana da wannan. Da giwar gidan zu tsawon kaga waccan da muka sani a lokacin kaga guda biyu ne a da can, tunda da ina tunanin ai akwai bishiyu, amma duk ita ta karya su. Kuma kamar da muka yi magana, giwa ba ta cin itace mai kauri, amma tana iya yage bawon jikinsa. Ka fahimta? Tana yage bawon jikinsa ta ci, sannan kuma reshinan da ba su da ƙarfi za ta cinye su ta taune. Tana da wannan. Sannan kuma tana shan giginya. Kaga irin abincinsu misali kenan. Abin da yasa kamar wancan lokacin da yake cewa ba kamar yanayin kamar shi wancan karkanda zai ci ciyawa kuma zai iya rayuwa. To amma ita gaskiya a cikin waɗancan abubuwan da na ambata suna daga cikin abin da take ci. Waɗannan abubuwa kuma nau'i ne, kaga za a gansu masu misali ƙaya, kuma ƙaya wanda kana taɓa su take za ka ga yauwa jini ma a hannunka misali ya fita. Sannan kuma giwa kamar yadda na gaya maka tana tafiya a cikin ayari, amma sai dai bambanci su suna tafiya family family, ko a ce gida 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 gida. Idan wani dalili ya da kuma suna zama. Kuma namijin giwa da wani namijin kamar toron giwa, idan an sami yanayi, tunda dan adam wani zubin sai a hankula, tunda shi ne ma tunani kenan bare su, kaga sukan yi fada, kuma wannan fadan yakan iya ja wani daga ciki ya halaka. Yawwa, misali kaga a dalilin fada suka rasa irin wannan haure, kaga su ita haure ake cewa misali nata. Yawwa, Yawa, eh, wannan abin da yake fita.
Nan ƙaho-ƙahon ko?
To amma kamar yadda muke magana, giwa jinsi ɗaya ce, amma akwai giwar da za ga misali kamar ƙawanta yayi tsayi, ya danganta da shekarunta da kuma irin yanayinta. To amma fa duk da yanayin giwa kuma in ka kula ai akwai mutanen da Allah subhanahu wataala yake ba su dama kuma su control ɗinta har su ajiye ta misali a kewayen su. In ka kalli kamar irin mutanen India da makamantansu. Kuma sannan ana hawa giwa kuma a yi farauta da ita sosai ma kuwa. Masu hawa giwa su farauta, kuma farautar damisa suke.
Farautar damisa?
Ƙwarai ma kuwa.
To me fa'idar hakan?
Eh to misali ita kaga tana da wannan kwarjinin idan ta wannan kakkawar tata.
Ita damisa?
A'a, ita giwa misali, yawwa, kaga ita damisa ta iya kauce mata, ka fahimta ko? Sannan kuma ita duk inda suke so su taka Kaga za ta murƙushe abin da suke buƙata, misali hakukuwa, ciyayi, wani gurin ma itatuwan da ba su kai sun kaga za su taka. Saboda kaga damisa tana zama a cikin kurmi ko tsakankanin duwatsu ne, kurmi misali, ka fahimta? To kuma suna yawo da ita ana yawwa an kula da Allah ya kawo wata ran muka zo hira akan abin da ya shafi damisa, za ga yanayin ɗabi'unta da take ita ma misali. To so da haka sannan giwa kuma ana wannan da ita, ana yi mata kuma tarko a kama ta, duk wannan kuma ƙarfin nata.
A mata tarko.
A tarko kuma a kama ta. To ai dan adam din kenan da kuma Allah ya fifita shi akan dukkan wani abu. Yau to amma ba kowa ba, kamar da kullum muke so mutane su fahimta, ko da za a faɗi dabba misali, ita dabba a koɗan da kullum muke faɗa ce gidansu maka san kaza ne, amma kaga duk irin waɗannan abun fa mutane su gane sun kau. Yawwa, sun kau saboda mai an riga an sawa abubuwan idanu, ba kasafai aka yi ba da wannan da ko da za a kashe naman za a ga ɓoye ne. Yawwa, akwai masu kashewa. To amma ka gane akwai da yanzu idan ya harbi giwar ko ya harbi zaki, in ya ɗauki ganye isa masa, ba za a ga dabbar ba. Tun da ne kaga daji akwai malaman daji, akwai masu kula, su ma kuma ai ba mutane ne haka saka ba, sun yi karatun boko ne, yana ƙoƙari yana tambaya saboda hali na rayuwa, sai kuma ilimin da suka kware na wannan aiki nasu misali gani. To so da haka kaga akwai wanda suke kashe ta duk da haka. Yawwa, akwai masu kashe ta.
Da kai maganar tarko din, da girmanta ake mata tarko ko kuma tun tana
Da girmanta.
Ya yanayin tarkon yake?
Eh, misali, yawwa.
Girmanta da kwarjininta.
Abin da yake faruwa, akwai tarko wanda akan yi shi, ko zan kawo mutane misali don su fi fahimta. Kebul, kaga kebul da kake gani, wannan kebul, ai ba duka kebul muke masa mashako muke ce masa, ko mu ce mashako yana da su muke dai da yawa. Akwai yadda ake masa, in aka cire kebul din akwai wani siriri a cikinsa. Ka fahimta ko?
Shi ya haɗu ya ba da.
Shi ya haɗu da shi to, amma kuma kala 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 ne shi, ba ko ne kebul ne kuma ake samun wannan ba. To akwai yadda ake masa, ka fahimta ko? Idan aka yi, kaga yanzu misali kowanne kan kashe kura, kan kashe gada, abubuwa misali, duk ina kashe su waɗannan. To sannan kuma a kebul ɗin a ina wanda ake ɓarewa na wajen nan, to akwai kuma wanda ake masa ɗan siriri da shi, kaga irin su zomo da makamantansu duk yana kashewa, tunda wani ma zai iya kashe gada da sauran. To shikenan, idan mun kalli abin da ya shafi giwa, suna amfani, ka fahimta, da irin kamar kebul na wuta babba, irin wanda kamar ake jan wuta da shi. To shi ma akwai wanda idan aka zare shi irin na da, zaka same shi yana da wannan kamar sufurin sufurin din a jikinsa. Sannan kuma ana aina da biya exactly kamar inda ake yin tarko na wannan mashakon, haka ake ajiye ya kama kafafunta. To amma sai an nemi manyan bishiyu ko kuma an yi turka. Ne ma'anar turka? Misali an yi kafi, yawa. To amma fa wani zuwan fa idan ta kada ta kada, saboda duk dabbar da aka ce misali alkadarinta, misali an zo dangantakar kamar a yanka ta, kamar yadda muka taɓa yi nake cewa mu kalli kamar wannan abar me sunanta ne, saniya, a ce a yanka ta bata yanku ta ƙwace. Yawwa, tana ƙoƙarin fusgar ƙoƙarin misali tasirin kwatar kanta. To da wannan tarkon ana kama giwa. To amma ka gane, kamar yadda muke magana, mutane su fahimta, ba fa kowa ke iya kama ta ba. Yawwa, akwai waɗanda dama su sana'arsu ne, aikinsu ne. Yawwa, kuma sannan suna amfani da tarnaƙi, ba za ta yi wannan tasirin da ake nufi idan tana tsaye haka kai tsaye ta wannan al'amarin ba. Sannan kuma waɗansu rami za su yi, tunda ka ga misali waɗansu za su kama ta ne da ranta, domin ba mamaki haka suke buƙatar ta, kaga ba za a yi ƙoƙarin da ta ji ciwo ba. Yawwa, to so da haka waɗansu kuma idan shi hikima aka yi mata irin na rami ta zo ta afka, to kaga wannan za a yi yadda za a ga an kashe ta. Idan aka shiga rami ake buƙata, ai naman ta ake so da wasu abubuwa, saboda ko tana ramin kuma za a bi ta, in ta mutu a yi pieces pieces ɗinta misali, a ɗauka a yi bandarsa. Yawwa, to so da haka ita giwa tana da abubuwa da yawa masu tasiri a jikinta. Yawwa, kuma ita kamar yadda kullum idan muka yi magana akan abin da ya shafi dabba, ko mukan kalli wani ƙwaro wanda za mu ce Allah ya yi siffa makamantan irinsa, tunda kusan ma kowa ya san wannan, mun kalli yanayi na kamar sauro misali, ai kaga shi ya samu dama makamancin ka kamar siffa na makamancin kaga irinta wajen bakinsa da wasu abubuwan da idan mutum ya natsu sosai a ilimance zai fahimci wannan al'amarin. Yawwa, kuma sannan giwa tana da ƙwari, dan na san zama dai kai ta wannan
Tambayar ma da nake son yi kenan. Na biyu zuwa uku nake son.
Eh, haka yake, haka ne.
Lokaci musamman wannan ta Tunda a baya ka faɗi kusan jinsin.
Gaskiya ne, eh.
Ita kanta giwar suna da ƙwari.
Yawwa. Sosai ma kuwa.
Shine kuma nake tunanin, to ita kuma ya ƙwarin?
To giwa a cikin dabbobi na daji tana ita ma kamar da muke magana gaba, kamar da za mu ce kura tana gaba gaba a kwari, to haka ita ma giwa tana gaba gaba a kwari. Saboda abin da ya sa shi kwari na dabba, kowace dabba da muke magana takan yi kwari daidai nata, sai dai na wani kan fi wani. Yawwa, kuma ba a fahimtar abin sai lokacin da matsala ta abu ga wani ko kuma wani ba da labarin abin da yake wakana a kai. Yanzu misali, ai ba kowa ma ke kashe giwar ba. Yawwa, yanzu misali sai ka kashe ta kuma ta jefe ka da arwata kuma ta zo ta kashe ka. Nawa ta kashe maharba? Saboda haka ba kowane maharbi ne ke kashe giwa ba, kamar inda muke magana. Su da masu kisan nata suna da tasirin zo idan sun kashe ta, kwarin jikinta ba zai taba 'ya'yansa, zuri'arsa, arzikinsa, abubuwa. Daji lokacin da kake kashe shi, idan shi ka mayar cin ka, shan ka, tufatarwa ka, dukkan wani abu, to fa idan ba wai abin ka tafiyar da shi duk ragowar 'ya'yan ba, yana bibiya. Wani zai ce ai iyayenmu ne suka jawo mana, da can sun yi. So da haka kwankwaman da ke kan giwa ya fi na dukkan ragowar dabbobi. Kusan ina tunanin sai dai kusan su kusan zuwa ɗaya da zaki, kuma zakin ma ba kowanne ba sai irin rikakken zaki, ka fahimta, wanda ya mukan ce ya hana wa kansa wani. Me ma'ana ya hana kansa wani? Ai akwai riƙar da zaka ji ko da an kashe, zaka ji an ce ya ci maharba ko mafarauta da yawa a rayuwarsu. Yau wanda ya ma fita daga tsarin zaki, sai dai a ce kai wannan abin sha'umi ne ko wannan abin ya zama wani abu na daban. To sai da giwa tana daga cikin wannan al'amura, abin da ya shafi kamar kwari. Dan kamar da maka misali, dan ƙaramin maharbi ko makamantan nan, to misali ai yanayin ma da zai ganta ma da kwarjinin da ya ce masa ma, ai ba zai kai ga hakan ba. Kuma sannan na biyu ma, dajin da zaka je ka tadda giwar yayi nisa. Kuma kamar da ake gaya maka, giwayen nan a duk lokacin da suka to a cikin tawaga tawaga, in Allah ya sai kaga tura masu bibiyar su ko baƙaƙen fata, wanda dama su suke kula da su, helicopter ne, motoci ne, suna kuma duk da hakan fa suna kula da yanayin lafiyarsu, a musu allura, a ba su abin da suke so, ana yi ana tarere su ana. Amma in case da a ce wani, ka gane, wanda bai ba mu'amalar su ba je ta wajen, take ne za su kashe.
Za su kashe.
Sosai ma kuwa. To kaga misali duk akwai waɗannan.
To musamman idan muka ɗauki dabbobi, suna da wani cinyar ɗabi'a ta zamantakewa da mutane. A cikin mutane za ka samu akwai wani nau'in ba, akwai mutanen da kake shiri da su, akwai wanda baka shiri da su. Haka dabbobi na ga suna da wannan kamanceceniyar ɗabi'a ta zamantakewa.
Haka ne.
Ana shiri da wani, ba kuma a shiri da wani. Ita a ɗabi'a ta giwa, da wata dabba take shiri, da wata dabba?
Ai giwa kusan duk sanda za a ganta ita kaɗai ganta a cikin dangin su, sai dai kamar inda na gaya maka jinsi jinsi ɗinsu, sai dai amma wajen kiwo zai iya haɗa, amma kai ba kasafe ba. Eh, misali a cakuɗa. Sai dai misali kamar idan ta zo ta kiwo a waje, ta bubbuge waɗansu misali itatuwan wajen yayi inda wata dabba za ta iya zuwa ta ci, za su iya zuwa zo su kiwon. Amma a ce ga ta misali sun haɗu, kai ba kasafe ba, sai dai idan dama gandun daji ake cewa aka yi musu, wanda dama kuma wannan su masu wannan ƙoƙarin turan da baƙaƙen fata masu wannan, to suna ƙoƙarin su dinga haɗa ɗabi'o'insu. Amma idan an koma ainihin su, a saboda ita giwa tana da faɗa, duk da mutane suke tana da faɗa. Eh, zai wahala kaga wani jinsi ya shigo jikinta, suna ma kusan tsoronta, ita tana da wannan. So da ko tahowa ce wajen kiwo ko wani abu, za ka duk da dabbobi ma gudu suke ya so tana da zafi. Yawwa, ba kasafai, sai dai idan masu haɗa kamar na gandun daji ko makamantan wannan, to sukan yi wannan misali, tunda yanzu kaga sukan yi irin kamar yanayin zoo ko wanda sai su bar dabbobin masu yawo misali, yawa, wanda zaka ga cewa sun rene su tsawon shekara da shekaru, yawwa, ba wai kawai. Amma idan da a ce misali irin wanda ya shafi na cikin dajin ne, kai akwai matsala. Yawwa, akwai matsala, saboda me? Suna wahana wa kansu wani ya je inda suke gaskiya.
To misali a cikin dabbobin wata dabba ce wadda ba a shiri da juna?
A to yanzu misali kamar kullum abin da muke magana, tunda zaki zai iya cinta idan ya samu misali, amma kuma akwai gulu yana kashe ta, ka fahimta? Amma kuma in kun kula mukan magana cewa sukan samu matasanta, sai dai amma za su iya kashe babban ma idan kwana ya me ya kare, tun za ta da ajali da makaman, yawwa, misali ko da za su kashe ta, yawwa.
Jikinta ganda ne.
Eh, yana da ganda.
Ake har ta suke iya.
Eh, to ai ka gane fika, ai shi zaki fika ce da shi, kuma bacin fika ina da kumba.
Kowace dabba yanzu misali, ai kaga zaki in ya kashe nama, ai bai fiye ɗauka ya hau sama ya ci ba. To amma damisa sai ta kashe katuwar barewa. Haka Allah yake, domin ɗabi'a ta mage ce. Yanzu mage idan ta kama katon zakara da kake tunanin za ta iya ja ba, sai ta kan tsoro da shi. So da kaga ita ma jinsin zaki damisa, amma kuma kowanne a wajen kasusuwansa akwai bambanci. Ai ana ake tantancewa.
Na yi mamaki lokacin da na ga damisa ta ɗau wata katuwar Amma ka ta hau sama da
Yawwa. Yawwa. To kuma idan aka samu kuma kaza ga shi ma kadan a yanzu kuma zai iya kama ta. To amma ɗauki jinsin. To kullum abin da muke so mutum ya fahimta, idan ka kalli ƙananan halittun sai ka kalli manya.
Manya.
Ai mage tana cin kadangare ko? Kadangare jinsin ne?
Kadangare.
Jinsin kada.
Jinsin kada.
Ka fahimta ko? To shikenan. Amma kuma idan ka kalla, ai kaga kada ai yanzu yana kama damisar kuma ya kashe ta idan ya ja ta ruwa. Ita kuma tana shiga kuma cikin ruwan ta kama shi. To sai ka kalla wani iri take kamawa, daidai gwargwadon da ta wanda ta iya, wanda take ganin ƙarfin ta ya fi nasa. Yauwa. To so da haka shi zaki, ka gane, kashin da Allah ya yi zaki in ban da kashin giwa akwai bambanci. Shi yasa wani zubin ake kamanta zaki, ko a Hausance za a ce faɗan zaki ko da damisa wai yake shiga misali ko so da kashin zaki.
Wanda ke zo Wanda kuma muke tattauna tare da Sama'ila Bauchi, magayakin baka magayakin magani, da muke tattauna musamman akan abin da ya danganci giwa. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, za kuma mu duba sakonninku da waɗanda za su kira mu kai tsaye domin tambaya akan abin da ya danganci giwa a dakace.
Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Wanda yake kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattauna tare da Sama'ila Bauchi, magayakin baka magayakin magani, inda muke tattauna akan abin da ya danganci giwa. Za kuma mu ƙara koma wurinsa domin jin kaɗan daga cikin wani abu wanda ya danganci ta giwar, kafin kuma mu buɗe layukan wayanmu domin kira da turo saƙonni da kuma waɗanda suke bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta na Rahama Talabishin Facebook. Sama'ila, kusan kafin fara ɗaukan waya, idan muka kalli kusan dabba, ko ta dabba tana da lokaci nata na hutawa da nata na kiwo. Musamman ita ma ya yanayin giwa take lokacin hutunta, wani lokaci ta huta da bacci?
Eh to misali ita ma tana bacci da daddare kuma tana kiwo da daddare.
Da daddare.
Eh, ya danganta. Kullum abin da ake so a fahimta, ya danganta da yanayin samun abincin.
Abincinta.
Yawwa, idan misali tana kiwo da rana matuƙa kuwa, yawwa, don kaga ta fara kiwo tun safe kusan sai ta wuni ita tana ci.
Tana ci.
Yawwa, sai dai idan za ta samu waje ta kwanta ta huta sannan ta tashi gaba da kiwo. Yanayin kamar inda dukkan wata dabba za ta yi kiwo da safe, bayan ƙarfe 4 ko zuwa 5 za su maimaita kiwo da kamar kuma sai su koma su kwanta. Idan kuma abinci ya yi karanci saboda rashin ƙoshi, ka fahimta, za su iya fita su kiwo. Saboda kusan duk dabbar daji, bambanci da dabbar gida, suna iya kiwo su da daddare. Yawwa, bare kuma a ce daren ma a ce akwai farin wata, yawwa, a kai, yawwa.
To ina ganin bara mu fara ɗaukar saƙonni. Assalamu alaikum, ga wani mai kira. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan layi. Mun dawo gare ku domin karɓar saƙonninku da kuma kiran waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana Muhammad Umar daga Jigawa.
Muhammad Umar daga Jigawa.
Eh.
To menene tambayar ka?
Fatan alheri ne.
To muna godiya da saƙon fatan alkhairi, Malam Muhammad daga Jigawa.
Kuma ina da tambaya.
To muna tare da kai.
Ni ya labarin na jaddi ne, ya cikin nasa?
Yana nan kalau.
To Allah ya bai lafiya.
To amin summa amin.
Allah ya gana ma lafiya. Ya jikin Garba wallahi?
Alhamdulillah, shi ma dai jiki ana samun sauƙi.
To Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Allah ya sa kafara.
Amin amin, muna godiya Malam Muhammad daga jihar Jigawa.
To masha Allah.
Ƙara ɗaukan wani layin inda za mu ji daga masu. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To, da muke magana?
Daga Malama Zulaihat ne daga Bauchi.
Malama Zulaihat da kaina?
Bauchi.
Daga Bauchi. To, mene tambayar ki? To, layin nata. Layin Malama Zulaihat ya sauka. Ga wani kiran ya zo. Salamu alaikum. To, da muke magana?
Daga Nura kuke magana daga jihar Adamawa.
Nura daga Adamawa. Sai ka ɗaga murya, Malam Nura daga Adamawa.
Nace kuna magana ne da Nura daga jihar Adamawa.
To, Malam Nura, me tambayar ka?
Eh, to ba wani tambaya da sai ce gaskiya na babban kari kuma da karin haske, kuma ina muku gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ba da sa'a kuma Allah ƙara ɗaukaka gida.
To, amin summa amin, Malam Nura daga Adamawa. Muhammad Yakasai shi ma ya ce yana maka fatan alkhairi. Salamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Kuna magana da Shafi'u daga Kano.
To, Malam Shafi'u daga Kano, me tambayar ka?
Eh, kawai dai ina yi wa babban bakon mu barka da zuwa.
To, ba sha Allah, ina godiya.
Ina godiya.
To, na ce assalamu alaikum Rahama TV, gaskiya ina tare da ku kuma muna jin daɗin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse. Ina yi Baushe fatan alkhairi daga Umar, sako daga Umar Zakariya daga nan Gombe State, ina muku fatan alkhairi. Sani Idris Mai Zare ce fatan alkhairi ga Rahama, ya artabu da giwa, a huta lafiya. Ya yi artabu ne da giwa?
Ban yi artabu da giwa ba.
To, sai kuma wannan saƙon Idris Hamisu ya ce fatan alkhairi. Bello Yusuf Mai Kwankwasiya ya ce ina tare da ku a daidai wannan lokaci. Umar Muhammad Umar shi ma dai yana mana fatan alkhairi. Muhammad Bokist, to kai ma fatan alkhairi. Salamu na iya bako fatan alkhairi daga Labiru Umar daga Tsalle. Wannan ma ya ce tambaya ta, giwa tana giwa ta yaya take tauna ice? Sako daga Muhammad Isa.
To, idan zai kula, bacin wannan hannun nata da muke cewa ko hancin ta, ai da kasan haɓa, ai a nan bakin ta yake, kuma yana da girma da faɗi, kuma a ciki akwai haƙora.
Haƙora.
Yawwa, ai ba wai itace ya kirare, sai dai idan ta samu itace takan katse wannan bawon nasa, ma'ana kamar sassaɓe kenan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To, da muke magana?
Eh, Malama Zulaihat ne ta ƙara dawowa.
To, Zulaihat daga ina ma kika ce ɗazu?
Bauchi.
Daga Bauchi. To, mene ne tambayar ki?
Da fatan an yini lafiya.
Alhamdulillah.
To ina godiya ma babban babanmu Malam Bauchi.
To.
Masha Allah, ina amsa.
Tambaya na a nan shi ne, wai ko giwa tana iya ɓula gini ta wuce, sannan kuma wai tana iya tonon guri?
Biya.
Wannan shi ne tambaya na.
Eh, misali gini wani iri, amma dai a taƙaice dai giwa kan ai duk abin da ta zo masa takan hambare shi ta wuce. Ita ai ba ma ɓula take ba, tana bugana abu sosai ma ko ta ruguje, tunda misali mu kalli tarihi ma ko a da.
Bugarsa.
Ina sauraron ku.
To, gashi nan zai miki bayani
Ko a da misali a wajen tafiya yaƙi ana tafiya da giwawwaki misali, kuma suka rushe birane. Yau kuma sannan giwa tana tono da kafa, ba ana nufin tirani ba, ta yi tono sosai kuma tana da hanzari a wajen tono. So da kan abubuwa guda biyu da kika tambaya ta ne, sai dai ba wai rami da ake nufi rami mai zurfi can ba, sai dai ta yi tono, yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To da muke magana?
Idi Ibrahim daga Lokoja, Kogi State.
Yanzu mun daga saƙon kamalan Idi.
Yawa.
To bari mu tambayar ka, Idi daga Lokoja.
Eh, tambayar da nake yi, giwa ɗaya nawa take haihuwa a lokaci guda?
Eh, baka biyo ni ba farkon shirin? Baka biyo ni ba a farkon shirin?
A ban biyo ko, yanzu na fara ganin shan.
To bara ya ƙara ba da amsa.
To giwa kusan ɗa ɗaya dai take haihuwa. Ɗa ɗaya ne.
Salam Ja'udu da Ismaila Bosho, sannan ku yau tambaya ta a nan ita ce wai zakuna, ce wai zakuna nawa ne suke kashe giwa? Ku tashi lafiya daga Badir Alto.
To ai shi zaki a tawaga yake tafiya, ko mafi yawan zakin da za a ga ya kashe dabba ba ma giwa ba, ba su fi biyu ba ko uku idan sun cin masa, sannan ragowar kuma su zo. So da haka dai a taƙaice dai kuma kamar yadda muke da a yi ɗazu kaga mun ɗauko yanayin kamar da ma zakin yake kashewa. Shi dai zaki kan farauta a cikin gayyarsa ne kawai, to amma biyu ko uku kusan su ne dai masu ƙarfin yawa kashewa, sannan daga baya kuma ragowar su zo. Ya danganta kuma da Da yawansu.
Alaikum salam. Alaikum salam. To mun rasa wannan layi. Fatima Ahmad Isa ta ce lallai babban maza gumbar dutse. To kuma wani kira ya shigo. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Kana magana da Alhaji Basiru Ciyawa daga nan Jigawa State.
Alhaji Basiru Ciyawan daga Jigawa.
Eh.
To muna tare da kamala Alhaji, me tambayar ka?
Wato tambaya ta wannan ne, ina wannan sai yana burge ni, mutuƙa burge ni, domin ina bibiyar sai yadda ya kamata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To muna godiya da shirin yake burge ka. To
Yawa, da Allah ku ƙara inganta wannan shirin domin muna jin daɗin sai yadda ya kamata.
To insha Allah, insha Allah wannan Muna jin daɗi bisa irin ƙwarin gwiwa da kuke bamu, musamman akan shirye-shiryen duk da muke kawo muku, ba ma iya maza gumbar dutse ba da ragowar shirye-shirye.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka dai.
Da lafiya, tana magana da Abba daga Hadejia, ƙaramar hukumar Hadejia, jihar Jigawa.
To Malam Abba, me ya tambayar ka?
Tambaya ta a nan ita ce, me gaskiyar magana da mutane suke cewa giwa batta da wuya ba ta waiwai sai ta juya gaba ɗaya?
Eh to misali, eh to ai abin da za ka kalla kusan da wuyan da kan ai kusan duk a waje guda Yawwa, eh gaskiya kan juyan dai ta fi dai juya ga baki ɗaya da hanzari, amma ko tana da hanzari ai.
A guri ɗaya.
Yawwa, shi ai juya ba ma kowane abu ne ma yake da wannan saurin kamar juya ba dai. A taƙaice dai kawai da kanta da wuyanta kusan duk waje guda ne kawai. Eh.
Salamu, na muku fatan alkhairi daga Zaria, jihar Kaduna. Giwa ta take tara ruwa, sannan tana iya yin iyo a ruwa ne?
Giwa tana shiga ruwa, kuma zuƙar ruwa ai daga wannan hannun nata ai ciki akwai Yawa, so da aka zuƙa take kuma ta fesar da shi, yawa.
Tunda kamar nesa ce. Na yi mamaki na ga irin fal ɗin nan ƙatar shi haka za ka ta shi da wannan abu.
Yawa. Sosai ma sosai ko, eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Kuna magana da Adamu Salihu Hudu daga Jiga.
To Malam Adamu, ya tambaye ka?
Ina wa bako kuma barka da ƙoƙari, don na ga ina ta ba mu bayanai na fahimta.
Gaskiya ne.
To ni tambaya ta a nan shi ne, kuma ina so ya ɗan mana ɗan bayani game da giwa ita ba a yin ta bai zama ya ɗaya da na sauran dabbobi ba. Shin ba su da irin wannan ɗan chemical ɗin da mutane suke da shi ko sauran dabbobi ke narkar da abinci ne, ko ya lamarin?
Wannan
Ɗan bayani da ke
To muna godiya, wannan tambaya ce ma'ana ya kaɗan yi bayani dangane da ba haya.
Ba haya.
Na giwa.
Auho. Eh to misali kaga ai kusan a da lokacin ga ta nan ta gidan zu ba ta yanzu ba, na san akwai. Misali kamar fa'idan su yake magana, kamar ba hayanta. Ta kaga irin kamar zazzaɓi, irin waɗannan abin da ake da shawara da niyyar, ai kaga duk magani ne.
Magani ne.
Yawa, sosai ma ko za a ga da ana zuwa gidan zu ana karɓa da sauransu sosai. Yau kamar irin wannan nau'o'in da ake ciki na wannan lura, matuƙar da za a same shi a tafasa Ana sha, ana wanka da za a samu lafiya.
Ta ɓangaren taki fa?
Ai misali, to ai dai wani zai je ɗebo.
A yanda ake zuwa ɗiba ba, ka san wasu suna duba irin mafi akasari.
Idan ke ba haya ma, in ka kula za ka ga bari yana tuma yana samun abinci a ciki. Yau so da ita giwa kusan takan ci abubuwan da idan ta ba hayar kuma abin yana ana samun abin. Shi ba komai yake narke mata ba. Yauwa, za ka ga tsuntsaye, birai, abubuwa idan ta yi ba haya ana samun wasu ƙwallaye na ƴaƴayen abin da ta ci, kuma yau wasu kuma dabbobin su kuma a nan za su samu kuma su ci. Ita tana da wannan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ina tare da kai.
Ok, na san da kira Rahma TV.
Kana tare da ita kai tsaye.
Suna na Musbahu.
Malam Musbahu daga ina?
Daga Abuja.
Malam Musbahu daga Abuja. To muna tare.
Babban bako, barka da zuwa.
To yana jin ka.
Masha Allah, ina amsa.
Kuma da Allah, ni tambaya ta a nan ita ce.
Muna jin ka.
Tambaya ta a nan ita ce, giwa takan iya kashe wasu dabbobi ko kuma ita sai dai kawai a kai mata farmaki?
A giwa tana kashewa ma, tunda misali kamar maganar da muke yi, matuƙar dabba za ta zo jikinta, ai ko za ta fyaɗe ta da wannan hancin nata kuma ta take ta. Tana kashe dabbobi, sai dai ita kamar inda ma in ka fuskanta inda take kiwo yawancin dabbobin ai shayinta suke. To shi yasa kafin a samu wannan yanayi da wahala. Kafin giwa ta wa dabba ɓarna, ta wa ɗan adam ɓarna. Yawwa, kamar yadda ni magana, in ta tayi neman abin da za ta ci ko kuma aka taɓa kashe ta, to tana waye waye ta zo ta misali ta waje kaca kaca, tana da wannan. Kuma tana da ƙwaƙwalwa kamar yadda muke magana, da kaifin basira da tunani da riƙo, kuma idanunta ina da hange, idanun giwa da ke gani yana da ƙarfi wajen hange.
Wannan saƙon ya ce lallai maza gumbar dutse an buga da ku an bar ku. Sako daga Fatima Ahmad.
Masha Allah.
Wannan ya ce salam, sunana Salisu Mai Gari daga Kawon Lambu, na muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
To.
Rahama TV ce.
Ita ce.
To, na ba tambaya nake da.
To da muke magana kuma da kaina?
Alhaji Ahmadu Keti ne a Keti jihar Jigawa.
To Alhaji Ahmadu, yau dai mutanen Jigawa san barka.
Wallahi.
San barka. To alhamdulillah, a ci gaba da kallon mu.
To Allah ya taimaka.
Amin amin, muna godiya.
Ina tambaya.
To bismillah.
Eh, to wai tambayar da nake ita giwa ana cin ta ne?
Ita giwa ana cin ta ne?
Eh, tambayar da nake kenan. To nake a tare da kuma Allah mai da bakon ya lafiya.
To amin summa amin.
To giwa ana cin naman ta matuƙa kuwa.
Kuma Allah ya haƙuri a kira shi da wannan da kike kan sake wani gida.
To ba matsala.
To, na gode.
Yawa.
Giwa ana cin naman ta matuƙa kuwa. Tunda ina kyauta zaton ai halattaccen nama ne. Yawwa, giwa ana cin ta matuƙa kuwa. Eh, kuma ana safaran naman ta ma.
To wannan fato-faton kunnen nata da ba mu magana shi ba.
Eh, misali kaga ita wannan kunnuwa tana kaɗa abin da zai dame ta, abin da ya shafi misali kamar kuda. Tunda duk kusan dabbar daji za a ga kuda na bin su, sai dai bambancin kuda da ɗan bambanci da irin namu haka, ka fahimta? Kuda ne amma dai akwai bambanci. Yawwa, so zaka tana kaɗewa kuma sannan tana shara misali da shi.
Kuma ba kunne ba ne?
A kunnenta ne.
Kunnenta.
Eh, ai kunnenta ne. Yawwa, kunnenta ne, saboda akwai huda daga kasansa, kunnenta ne. Kaga ai ga idanunta, kunnenta kuma ina da kawai. So da haka dai halittar ta dai take dai, kowace dabba dai da irin halitta da irin tasirinta da irin yanayin yadda take. Kuma kaga ita nonon ta kaga a kankanin kafafun gaba ne. Eh, ita misali idan wajen shayarwa gaba kamar ragowar kuma dabbobi kamar saniya misali, tinkiya, nononsa misali a kafafun baya ba, ita kaga a kafafun gaba ne.
Gaba yake.
Eh, yawanci.
Wannan ce sunana Sabiu Notice daga Potiskum, ina yi muku fatan alkhairi da fatan za ku koma gida lafiya.
Sannan wannan ya ce ina wa shirin Maza Gumbar Dutse fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara Bardan Madaki lafiya. Sako daga Bashir Idris Diso, Bardan Madakin Marafin Karatu. Muna godiya Bardan Madaki, kowane lokaci kusan yana tare da mu cikin wannan shiri da fatan Allah ya
Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.